Masu kallonmu, a kwanan baya, ma'aikatar kasuwanci ta ƙasar Sin ta zargi ƙasar Amurka da aiwatar da jerin matakan kariyar ciniki. Ta ce, gwamnatin Amurka na neman kaucewa matsin lambar tattalin arziki ta hanyar hana ci gaban ƙasar Sin bisa matakan da take ɗauka, kamar kakabawa kamfanonin Sin takunkumai da hana fitar da kayayyaki zuwa ƙasar Sin da dai sauran makamantansu. Kakakin ma'aikatar kasuwancin ƙasar Sin ya ce, kafin gwamnatin Biden ta cika wa'adin aikinta, ta gudanar da jerin matakan kariyar ciniki bisa hujjar kare tsaron ƙasa, kuma waɗannan matakai za su haddasa barazana ga zaman karko a fannin samar da kayayyaki da rarraba su tsakanin ƙasashen duniya, yayin da hakan zai kuma illata moriyar kamfanonin ƙasa da ƙasa har ma da na Amurka. A halin yanzu, wasu daga cikin manyan kamfanonin Amurka da sassan sana'o'i suna nuna adawa da matakan, a sa'i ɗaya kuma wasu ƙasashe da yankunan duniya suna nuna matuƙar adawa da hakan. Kakakin ya kuma jaddada cewa takunkuman da gwamnatin Biden ke ɗauka ba za su hana ci gaban ƙasar Sin ba, sai dai ma su ƙarfafa aniyar Sin ta yin ƙirƙire-ƙirƙire da dogaro da kanta, yayin da kuma take inganta fasahohi masu nasaba da hakan. Kana, ƙasar Sin za ta tsaya tsayin daka wajen ɗaukar matakai yadda ya kamata domin kare 'yancin kai da tsaron ƙasa da kuma ikonta na neman ci gaba.